Abin tir ne, abin Allah wadai, a cewar shi kansa shahararren malamin nan, wato dai na jihar Sokoto, shahararren da ya saba faɗa da shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato Bello Turji Kacalla. Murtala Asada ya koka sanadin yanayin yadda Bello Turji Kacalla yake ci gaba da hada-hadar ta'addancinsa a cikin ƙasar ta Najeriya, duk da waɗansu suna cewa an harbe shi, Bello Turjin ya mutu, har gawarsa ta fara wari ta riɓe. San dai maganganu babu wacce ba za ka ji ba. To amma dai kafin mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, yanzu masu sauraron mu ne da kullum da wannan damar muke so mu ce ku biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Kani Ruwan TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dai abu al'amarin da ya shafi tsaro ya ƙara tuburƙatsa ainin, wanda yanzu haka al'amarin ya ƙara kai da kawowa. Waɗansu al'ummar Najeriya suna zargin gwamnati da hannu dumu-dumu a ciki, wanda sun ce tun yaushe ake kiran gwamnati akan cewa ta kamo wa al'umma ɗauki saboda yanayin yadda 'yan ta'addan suke ƙoƙarin farwa mutane. Amma sai dai har yanzu babu wani abu ko kuma wani mataki da gwamnati ta ɗauka. Sai dai idan yau an fita yaƙi an yi nasarar kashe mutum biyu, kaji an ce yau ai an fafata da wajen mutum 100 har an ga bayansu. Sannan kuma gwamnatin Najeriya ta ƙara masu ƙarfin gwiwa, sannan ta ƙara ba su lambar girma. Iya abubuwan da ake yi kenan. Abin sai ya zama kamar soja, sai ya zama kamar ɗan wasan drama. A daidai wannan lokaci sojawanmu na ƙasa Najeriya ya kamata a ce ko su sun ɗauki zuciya, duba da cewa layin da aka kafa su a kai fa ba layi ba ne irin na ragwaye, layi ne irin na wanda sai ka amsa sunanka. Don me yasa suna ji suna gani za a mai da su ci ma zaune? Hakika hakan ba daidai ba ne. Wannan ita ce maganar shi kansa a shahararren malamin nan, wato dai shi kansa Malam Murtala Asada, kan cewa lalle babu shakka ya kamata a ce an samu canji a ƙasar ta Najeriya. Lalle babu shakka Murtala Asada ya saba caccakar shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, akan irin ta'addancin da yake aiwatarwa na yau da kullum a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai duk lokacin da zai kalubalanci shi kansa shahararren ɗan bindigar Bello Turji Kacalla, to fa lalle shi ma Bello Turji Kacalla yakan iya mayarwa da Murtala Asada martani. Sai dai kuma a yanzu kasancewar an nemi Bello Turji Kacalla an rasa yanzu haka, shi yasa Murtala Asada yake ci gaba da cin karensa babu babbaka, duba da cewar dama Malam Murtala Asada baya wani tsoro kuma baya wani shakkar su kansu 'yan ta'addan, sannan kuma baya wani shakkar shi kansa Bello Turji, sakamakon yanayin yadda Malam Murtala Asada ya raina Bello Turji, tare kuma da ganin cewa ɗan ta'adda babu wani abu da ya isa ya tsinana masa. Wannan shine dalilinsa na sako shi kansa Bello Turji a gaba, tare da dukkanin mukarraban Bello Turji a gaba, wanda kuma yake ƙara bawa gwamnatin Najeriya shawara tare da basu tabbacin wata ɗaya idan dai har ba a kama Bello Turji ba, to fa lalle sun cika ƙolawa, sannan kuma za a ci gaba da kiran su da 'yan daudu kamar yadda aka saba. Duk da cewa Bello Turji a duk da cewa Murtala Asada ya san da cewa sojojin Najeriya sun yi ƙoƙari a wannan ɗan lokaci na kawo ƙarshen shi kansa shahararren ɗan bindigar ƙasa Najeriya, wato dai Bello Turji, ta ɓangaren shiga daji su kashe mai waɗansu na jiki-jikinsa, wanda har ake tunanin an sa shi a doguwar jinya, wanda kuma sai dai har yanzu shi dai Murtala Asada ya ce fa bai yarda da wannan kalami da ake akan cewa an sa Bello Turji a cikin tsohuwar jinya ba, duba da cewa babu bidiyo sannan kuma babu odiyon da ya tabbatar da haka. Mun san muryar Bello Turji, sannan kuma mun san fuskar Bello Turji. Idan da Bello Turji zai fito ya bidiyo ce ga shiga abin da yake damun sa, za mu iya yadda, amma a yanzu Bello Turji bai ce komai ba. Sai dai kuma babban abin yadda a nan wajejen da ya shine Bello Turji an san ba a taɓa yin magana a kansa ya ja baki ya yi shiru ba, dole sai ya sa an kafe masa kyamara ya faɗa abin da yake ransa. Sannan kuma lalle babu shakka Bello Turji ya kasance lalle idan dai har da abin nan bai faru ba, to fada tuni ya kalubalanci gwamnatin Najeriya, saboda mutum ne shi mai son burgewa. Don haka muna ganin cewa duk abubuwan da sojojin Najeriya suka faɗa akan Bello Turji Kacalla fa gaskiya ne. Sai dai fatanmu Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kawo sanadiyar kashe Bello Turji har lahira, wanda waɗansu kuma dama dai majiyoyi suna cewa su ma dai an kashe ma dai Bello Turji a taƙaice. Saboda inda Bello Turji yana nan, to da fatin ya fito ya ci gaba da bidiyoyinsa, ko da yake in kuma yana cikin jinya ai ba zai iya samun tashi ba. Mutane dai har yanzu sun rasa gane menene gaskiya al'amari a dangane da wannan magana ta sojojin Najeriya kan cewa sun galme Bello Turji, amma sai dai Bello Turji ana tsammanin yana nan a raye, yana kuma cikin dajin Zamfara. Duk da cewa jiya an fitar da wata sanarwa akan cewa an yi sumame har cikin dajin da Bello Turji yake a cikin jihar ta Zamfara, amma sai dai ba a gan shi ba. An kuma tabbatar da cewa an ga makwancinsa inda ya kwanta ya jinya, amma dai an nemi Bello Turji a rasa.
To wane ne wanda yake kai wa 'yan ta'adda bayanai akan cewa jami'an tsaro za su kai masu sumame? Wane ne wanda yake ba wa 'yan ta'adda makamai? Wane ne wanda yake ba wa 'yan ta'adda alburusai? Sannan wane ne nan wanda yake horar da 'yan ta'addan suke yin harbe-harben su kuma suna harbin mutane? Lalle akwai ayar tambaya a nan wajen. Murtala Asada ya cicciɓo babban aiki. To dai Malam Murtala Asada ya ce fa ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba in dai har ba a kawo ƙarshen 'yan ta'addan ba, kuma hakan na nema ta faru. Wanda wannan tambayoyi da Malam Murtala Asada ya yi, lalle ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ba shi amsa. Lalle ya kamata a ce an samu amsa a dangane da waɗannan tambayoyi na cewar a ina ne suke samun makamai 'yan ta'adda, sannan kuma a ina ne suke samun horon harbi da aka ba su, wato dai na atisaye kenan. Ya ce kuma again ina ne su kansu sojojin, su kansu 'yan ta'addan Najeriya suke ƙara samun bayanai akan cewa jami'an tsaro za su shiga wajen su su je su kamo su. Kaga kenan akwai babban lauje a cikin naɗi. Dan dai har wannan al'amura suna faruwa, to lalle babu shakka ba za a taɓa kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya ba, tunda dai akwai waɗansu ɓata gari a cikin su kansu a jami'an tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Idan ba don haka ba, babu ta yadda za a yi su kansu 'yan ta'addan su ci gaba da cin karensu babu babbaka. Babu inda gwamnatin ƙasa Najeriya bata san cewa wannan ƙasar ta bace, ba ita ta mallake ta ba. Babu. Idan kai baka sani ba kana matsayin shugaba, to lalle fa babu shakka kana da wani wakili wanda yake wakiltar wajen nan, sannan kuma ka san shi, sannan kuma zai zo ma da bayanin wajen nan. Ko da a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da labarin abin da yake faruwa a Zamfara, to dole yana da wakilai: ga gwamnan Zamfara, ga sanata da a Zamfara, ga kamsilo, ga ɗan majalisa, ga rep, kowa akwai a cikin iya ita kanta jihar ta Zamfara. Sannan kuma duka sun isa su kai mai bayani akan abin da ya shafi jihar Zamfara ta ɓangaren fuskar ta'addanci da ake fama da shi. Haka jihar Sokoto ma duk yana da mutane, sannan yana da ido a yankunan da ake haifar da waɗannan al'amura. Sannan kuma jihar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari, shi ma nan dole mun san da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da masaniya akan abin da ya shafi ɓangaren ta jihar ta Katsina. Ko da a ce shi bai sani ba, wa'yansu nasa sun sani, sun san da irin halin da ake fama da shi. Nan kuma ita kanta jihar Maiduguri, nan ma ko da a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai santa ba, bai kuma taɓa zuwa ba, to lalle yana da mutanen da za su kai mai a bayani yana inda yake a zaune. To wai menene ma amfanin shugabannin da idan wata matsala ta taso ta ƙasa ba za ku zo ku sami al'umma da kanku domin a magance ba, sai dai ku turo a magance? Lokacin kuma da kuke fitowa kamfen, kuna fitowa da motocinku masu tsada ku je inda ma ba za a taɓa zaton za ku je ba, domin ana so biyan buƙata ta fito. Lalle babu shakka yanzu dai siyasar Najeriya ta zama kasuwar buƙata. Sai dai Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya shiga mana gaba a cikin lamuran namu a ɓangaren ta'addancin da ake fama da shi a ƙasa Najeriya. Amma fa akwai ƙulla-ƙulla tare da munafunce-munafunce a cikin ƙasar ta Najeriya tare da ta'addancin da ake aiwatarwa, musamman arewacin Najeriya. Sannan kuma an fi fassara cewa akwai manufa a dangane da wannan ta'addanci. Hakan nan ba za a samu waɗansu su zo su ƙirƙiri ta'addanci domin kawai cimma wata buri tasu ba. Lalle babu shakka akwai manufa a dangane da gwamnatin ƙasar Najeriya. To ba ma kuma iya gwamnatin ƙasar Najeriya ce take fama da rashin tsaro ba, lalle akwai sauran gwamnatoci, amma sai dai duka daga bisani idan aka kama waɗanda suke barazana da tsaron aka masu tambayoyi, sai kuma a ji an ce wani ne yake ɗaukar nauyi domin baya so ya ga ci gaban ƙasan. To a daidai wannan lokaci ma za mu iya cewa akwai wanda yake ɗaukar nauyin wannan ta'addanci, sai dai kuma idan an zauna an yi nazari, an yi tsan da baka, an kuma yi tsam da tunani, sannan ne za a gano wannan wane ne wanda yake wa ƙasar ta Najeriya zagon azanci. Lalle babu shakka dole ne sai an nemo wannan tunanin. Idan dai ba haka ba, to fa za a ci gaba da ɗorewa a haka, saboda ita dai ƙasar Najeriya ƙasa ce wacce take da albarkatun ƙasa, sannan kuma da rijiyoyin man fetur, sannan kuma Allah Ubangiji ya wadata ƙasar ta Najeriya da gwalagwalai tare da diamond tare da azafofi. Duk irin waɗannan dukiyar da Ubangiji ya ba mu ba kowace ake samu a cikin ƙasashen Turawa ba. A don haka Turawa ba za su taɓa barin mu mu zauna lafiya ba, ko da a ce ta ƙarfin tuwo sai ma sun so su mulke mu. To amma sai dai lalle babu shakka za fa mu iya ballakewa, domin ko duk abin da kaga ka zama kai ka zaɓa wa kanka. Wasu lokutan Ubangiji yakan halicce kai ya zira ma ido akan lamuranka, idan kai mai kyau ka sani, idan kai ma mara kyau ka sani. To Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala dai ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'addan, ya sa kuma za su yi nadama akan irin ayyukansu da suke aikatarwa na yau da kullum a dangane da kama mutane tare da karɓar kuɗin fansa, tare da kashe mutane, tare da illata mutane. Masu mu na yau da kullum, duka duka a nan muke so mu dasa aya a dangane da shirin namu na yau. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Da sauraron mu na yau da kullum, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Kannywood One TV, Kannywood One TV taku ci.